Sunana Fatu Sale Muhammad Jakara.
To Malam Fatu Sale Muhammad Jakara, me ke tafe da kai a wannan lokaci?
Kan kuɗi ne da na tsinta na wata baiwa Allah. To an game su an bata abinta.
Na'am, to ya aka ga ita wannan wata ta yadda kuɗin kenan?
An bibiya ne da yake na koma banki, na ba da cigiya a gidan rediyo, sai ya zama na ba a samu mai su ba, sai na ƙara komawa banki. Sai nake gaya musu na tsinci kuɗi amma ba zan faɗi ko iya adadinsu ba. In an zamana an akwai wadda take cigiyar kuɗi ko kuma wanda yake cigiyar kuɗi ya zo a yi min magana. Sai manajan bankin ya ce min eh akwai wata yarinya da ta yadda kuɗi, Shamsiyya, ta yadda kuɗi naira 500,000 ne, gashi gashi gashi, ta faɗi kuɗin, ya faɗi kuɗin yadda suke. Sai aka bani lambar wayar ta muka yi waya, sai ya zamana ta zo muka je wani gidan rediyo muka karɓi kuɗin.
To bayan da ta karɓi wannan kuɗi, wane irin farin ciki da godiya ta yi nuna?
A wallahi ta je ta yi farin ciki sosai, ba ma ita ba har ni na yi farin ciki saboda na sauke nauyin da Allah ya ɗora min, tunda ai na tsinci abu. Allah ne ya ɗora nauyi, ya ga zan bayar ko ba zan bayar ba, suka karɓi haƙƙinsu. Mahaifiyata ma mutane da yawa suna zuwa suna mata murna saboda wannan abu da na yi sosai. Mutane sun ji daɗi, barin ma 'yan unguwarmu sun ji daɗi sosai. Kuma ita ya zama na yarinyar wadda ta yadda kuɗin da yake yaya da ƙanwa ne, to shi mijin har ma ya kai ta ƙara, ita matar tashi. To kin ga nan ma an ceto aure.
Na'am, a matsayin kenan ko kuma wani alaye ta masa na cewa ta yadda kuɗin?
Eh, kuɗin naira miliyan 1 ne suka ciro da 500,000. Su biyu ne matan, ɗaya ta sa miliyan 1 a cikin jakarta, Ɗaya kuma ta riƙe 500,000.
Ta riƙe 100,000.
To mai 500,000 ɗin sai ledar ta waɗi a bakin bankin, ni kuma ina fitowa na tsinta. To sun kai mai miliyan 1, sai ya ce shi san ba haka ba, bai yadda ba. Su ne har gurin Hizba. Daga Hizba
Duka matan ya kai ko kuma ita mace ɗaya?
Duka matan.
A matsayin kenan su suka
Sun cinye mai kuɗi, sun cinye mai 500,000. Ya kai su Hizba, daga Hizba abin ya ƙi sulhu, aka je kotu. To a ran da na je na koma bankin, a washe gari za su yi rantsuwa, za su je kotu su yi rantsuwa.
Akan ba su suka
Akan ba su suka ci ba, shi kuma ya ce su suka ci mai kuɗi. Kin ga da ba a ba da kuɗin nan ba za a samu matsala, ko auren nan ma maybe ya mutu.
To da ka bayan su matan an je kotuwa za a yi rantsu, bayan ganin kuɗin, to shi wane irin farin ciki shi mijin nasu ya nuna?
Gaskiya to a dai yanda na fahimta, shi mijin nan har muka je muka kai musu kuɗin bai sako ba, yana kan ƙadamin dokin zuciya.
Bai yi farin ciki ba ma duk da an ga kuɗin.
Wallahi ni da a yanda nake gani bai farin ciki ba, saboda shi kawai gani yake an haɗa baki ne za a cinye mai kuɗi. Kawai a yanda na fuskance shi kenan.
Kenan ba kamar bai ɗauki wani abu ya baka ba kenan na jin daɗin an ga wannan kuɗin duk da yana cikin ɓacin rai?
Ai shi wannan koda sun ɗau abu sun ba mutum, kawai ina ji zai iya cewa shi sai an sa mai kuɗinsa. Kawai gwanda komai a yi dan Allah kawai, tunda dan Allah kai kai dan Allah kawai.
A cikin kuɗin kenan da matan suka so su ɗauki wani abu su baka?
Eh, a cikin kuɗin da an so a ɗauka a bani, to kuma kawai dai da abin da zaka yi kawai kai dan Allah, ba dan wai kuɗin mutum ba, tunda kai ma abin da mutum zai baka zaka iya bashi.
Ka ansa ko baka ansa?
Ban ansa ba.
To me yasa baka ansa ba?
Saboda dan Allah ne kawai.
Sai. To wani kira za ka yi ga sauran 'yan uwa tun daga kan maza da mata wajen ganin idan sun tsinci ba ma sai kuɗi ba, ko da kaya ne ko wani abu dai na mutum, idan sun tsinta su tsaya tsayin daka wajen ganin an mayarwa da wannan mai kayan?
Gaskiya haka ne, ya kamata mu ringa wannan ɗin zuciyarmu, muna tsaftace zuciyarmu, duk da wannan lokacin kowa yana so, yana son abin duniya, yana son kuɗi. To amma mu ringa kai zuciyarmu nesa gabarin cin haramun, domin haramun ba ta ado. Ko da ka ci ɗan lokaci kaɗan za ta yi ma, ba ta daɗe ba za ta ƙare.
To ga ka kuma a Matashiya TV, me za ka iya cewa duba da yadda kake kallon Matashiya TV tun daga ƙasar Libya har kawowa da ka dawo nan gida Najeriya?
Kai, wannan gidan rediyon ai na daɗe ina kallon sa, har ko program ake ina tare da ku. Sannan kuma akwai aboki na ma ma'aikacin gidan rediyon nan.
Na wa kenan?
Wallahi na manta sunansa, amma mun yi wata ƙungiya mai taimaki kanmu da kanmu reshen jihar Kano, muna tare da shi, Murtala Rabiu na biyan ne kowa, na manta sunan shi.
Na. To wani kira za ka yi ga sauran 'yan uwa, ga su Da kuma masu kallon Matashiya TV da fata na alkhairi.
Wallahi ina kowa fatan alkhairi. Allah ya sa mu dace, Allah ya raba mu da duniya lafiya. Kuma ina wannan gidan rediyo fatan alkhairi.